Abubakar ita ce 'yar Malam Abubakar Zaki ta biyu, wadda an haife ta ita kuma a 1995-96, between that range aka haife ta. Ita ma ta yi makarantanta ta primary school at the same Salihu Memorial Primary School, ta yi junior secondary school Haji Camp, ta yi senior secondary school Haji Camp, kafin ta wuce FCT College of Education Zuba, inda take 200 level, na ji ajinta na ƙarshe dai a FCT College of Education, kafin na sama mata admission a Jami'ar Abuja, inda take aji biyu, Geography and Environmental Science. A ɓangaren karatun addini kuwa, ta yi saukan Ƙur'ani mai girma, ta yi karatuttuka mai yawa, sannan kuma tana da haddan Ƙur'ani da aƙalla na san ya kai izufi 20.
Fatima tunda ta tashi tana da wani irin ɗabi'a na yawan haƙuri, tana da haƙuri, tana da tausayi. Domin da yawa za ka ga abu kaɗan yake sa ta ta yi kuka in wani abu na damuwa ya faru da wani. Za ka tana yawan damuwa haka nan saboda tana da tausayi da yawa. Kusan ta tashi ina tare da ita sosai, tana da kusanci da ni. Kasantuwar kamar ga ta ƙarama cikin yayunta, ta fi kusa da ni a kansu. Wani lokaci ma in ina bacci za ka ga sai dai bacci kawai ya raba mu da ita. Wani lokaci ma zan zo in iske ta ta yi bacci kusa da ni. Da haka ma ya zama ina yawan tashi da ita muna ɗan yin salloli da daddare kafin girmanta ta koma wajen yayunta suna a ɗakinsu.
Gida Fatima tana da kyawawan ɗabi'u kamar sauran 'yan uwanta, kuma tana da yawan son mutane, tana da sadaukarwa sosai, kuma tana da shauƙin son shahada tun kafin ranar zuwan shahadarta, musamman bayan waƙi'an Ƙudus. Ta kasance kullum burinta shine shahada. Tana da sadaukarwa sosai, saboda kusan ayyukan da ke cikin gida, tunda 'yar uwarta tana zuwa makaranta, da na 'yar uwar da nata ita take yi, kuma ita za ta tada 'yan uwanta daga lokacin sallah, saboda idan suka dawo su kamar Mujahida tana da commitment da yawa, in ta kwanta to sai an tada ita. Ita za ta tada su, za ta zo ta buga mana ƙofa, ta yi salloli.
Fatima ita ma yarinya ce mai haƙuri, mai son yara, sannan kuma mai son addinin Musulunci. Don Shahida Fatima ta kasance mai ibada sosai, sannan kuma tana da son karatun Ƙur'ani ita ma, sannan kuma tana da biyayya da ladabi, ga ta da son girmama na gaba gare ta, tana ba kowa girman shi.
Shahida Fatima ita ma ɗin tana da ƙoƙari sosan gaske a wurin ibada kamar sauran 'yan uwanta, musamman wuraren salloli na filfili da azumin nafila, shi ma haka Monday da Alhamis da kuma watan Sha'aban, Rajab, Sha'aban, Ramadan, duka idan sun kama.
Kowane littafi ta gani za ta yi ƙoƙarin ta karanta. Duk abin da ta gani za ta yi ƙoƙari ta karanta. Sannan tana da sadaukarwa, matuƙar sadaukarwa a ɓangaren ilimi, a ɓangaren addini da komai na rayuwa.
Ta yi, Allah ya sanya mata son haraka, musamman bayan waƙi'an Ƙudus na shahadar su 'ya'yan jagoran Musulunci su Shahid Ahmad, wanda tun daga wannan lokacin ma ta canza sunanta daga Fatima ya zama tana in an kira ta sai ta ce sunanta Shahida. Tun daga wannan waƙi'an Fatima sunanta ya canza, in ba ka ce mata Shahida ba, ba ta canza, ba ta ma yarda. In ka ce mata Fatima sai ta yi shiru, ka ce Shahida sai ta amsa.
Kasance har in za ta baka number sai ta ce ka rubuta Shahida Fatima, Shahida Tima amin, haka take cewa. Dan har ranar da za su tafi, ana gobe za su tafi amin.
Ta bi duka ƙawayenta, anguwa, maƙwabta, tana roƙon a gafarta mata, ita fa za ta yi shahada, sannan kuma idan ka sa ka canza sunanta ka maida zuwa Shahida Tima. To hakan ya faru kuwa lokacin da suka tafi Zaria, ta kira, da yake mun kira numban wannan Muktar, ya Muktar baya shiga, sai take cewa yaya ya Muktar zai mata hakan nan, ita ce farkon shahada a Gwagwalada, ya zai mata haka? Ashe a wannan lokacin shi ya Muktar ɗin an ɗauke shi an tafi da shi bayan da zai iya picking call.
To za ka ga tana son mu tafi maƙabarta ne a wannan lokacin, duk da kuwa ya kasance dare ne, za ta je ta yi addu'a da neman shahada.
Daga Rajab har Ramadan in ka gansu a cikin azumi suke. Wajen ɓangaren ibadat na sallolin dare kuwa da koda yaushe, kamar yadda na faɗa maka, duk lokacin da na tashi da niyyar in duba su in gani ko sun tashi ko ba su tashi ba, zan tarar da su sun tashi. Ko in ga wannan tana karatun Ƙur'ani, ko in ga wannan tana sallah.
Matuƙar son shahada. Sunanta ma na Facebook shine Shahida Tima Zaki.
Babban abin da yake baƙanta min rai shine na saba da su sosai fiye da sauran mutanen da muke mu'amala da su. Nikan yi nishaɗi da su, nikan yi shawara da su, dukkan wasu al'amurana nikan yi tare da su. Kowane lokaci idan dai har suna nan.
Shahida Fatima, maganar mu da ita dai na ƙarshe a mota ne da za su tafi. Da na zo muka gaisa da su, na ce za ku tafi kenan, ta ce za su tafi. Na ce to ina canji na? Sai ta ce ai sun yi amfani da shi. Sai na ce to shi kenan, to Allah ya tsare, Allah ya kai ku lafiya, sai mun zo. Kan dama ai da safe mu ma duka za a tafi. To shi ne abin da dai zan iya cewa dangane da ita. Kuma da dai labarurruka da ita aka yi ta faɗa lokacin ana waƙiya ɗin. Da aka ce ta samu shahada, to sai na kira shi Abdullahi ƙanina wanda suke tare, sai ce to ta dai gaya mishi dai gashi nan an harbe duk wanda suke tare da ita, ita kuma ta kwanta a cikin gawawwaki. Saboda haka idan aka ci gaba da kiranta ba a same ta ba, to ta yi shahada kenan. Shi yasa ita ma yanayin nata shahada ɗin yana da ban tausayi sosai. Saboda ita ta ba da labarin gashi an harbe duk na tare da ita, gashi kuma ta kwanta, amma tana gani ga sojojin nan suna dawowa. Ta yiwu ita ma in sun zo ƙila ya zama sun harbe ta. Don haka in an kira ba a ji ta ba, to shi kenan. To ka ga bambancin nata da su sai da Aisha, wanda su sun faɗi ma cewar an harbe su da kansu.
To a taƙaice dai ita ce dai gaskiya burinta ya cika, domin ita ce shahida ta farko a nan Gwagwalada, ita ta fara yin shahada.
Wani sallah da ta san cewa an ce yana da falala za ta yi shi, kuma takan yawaita addu'a Allah ta'ala ya ba ta shahada. A yanzu haka a cikin ɗaki akwai abubuwan da ta ajiye wanda idan ta yi shahada a sanya mata su. Wannan abun yana daga cikin abubuwan da suke baƙanta min rai, wanda in na tuna cewa azzalumai ba su bar gawansu ba, aka ɗauka har aka yi musu zana'ida. Saboda abubuwa da yawa da suka ajiye, kowa zai ce na kaza in na yi shahada a yi min kaza da shi.